Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau. Darasi na ɗaya, gaɓoɓin kalma. Gaɓoɓin kalma. Gaɓa. Gaɓa ita ce ɗaya daga cikin sashe da suke haɗuwa su tada jiki. Idan aka duba rake, za a gane cewa yana da sassa da yawa. Za a kuma iya gane wuri da wannan sashe ya haɗu a waccan kowane ɗaya daga ciki. Waɗannan sassa ana kiransu gaɓa. Idan za ka sha rake, wataƙila za ka so ka san ma abokinka ko ɗan uwanka nan da nan, sai ka yi tunani ko gaɓa nawa za ka ba shi. Wannan kuwa ya dogara ne ga gaɓoɓi nawa rake naka yake da su. Idan ka zo karya raken nan, dole ne ka karya shi a kan gaɓa, in ba haka ba kuwa ba za ka sami yadda kake so ba. Kalmomin da muke amfani da su wajen zancenmu su ma suna da gaɓoɓi. Kamar rake, yadda za ka iya karya rake gaɓa-gaɓa, haka za ka iya karya kalma gaɓa-gaɓa. Yadda wani rake ya fi wani yawan gaɓa, haka ma wata kalmar ta fi wata yawan gaɓoɓi. Yadda kuma wata gaɓar rake ta fi wata tsawo, haka wata gaɓar kalma ta fi wata tsawo. Idan kuma ka zo karya kalma, dole ne ita ma ka karya ta a kan gaɓa, kamar yadda za ka karya rake a kan gaɓa. Yanayin gaɓar kalmar Hausa. Kowace gaɓar kalmar ta Hausa tana farawa ne da baki, misali ba, ɗa, za. Sannan ta ƙare da wasali, misali a, i, u. Wannan yana nuna cewa idan muka zo karya kalma a kan gaɓa, sai mun dubi wurin da wasali yake, nan ne kan gaɓar. Idan muka dubi wannan kalmar nama, za mu karya ta kamar haka kenan: na ma. Wannan ya nuna cewa kalmar nama tana da gaɓoɓi biyu kenan. Bari mu sake karya waɗansu kalmomin mu gani. Ruwa, ru wa, ruwa. Buta, bu ta, buta. Kunama, ku na ma. So kunama tana da gaɓoɓi uku, ɗaya, biyu, uku. Buta gaɓa biyu, ɗaya, biyu. Ruwa gaɓa biyu, ɗaya, biyu. So wannan shine darasinmu na yau, kuma littafin da muke makarantawa shine Hausa don makarantun sakandare, littafi na biyu. So kasance tare da wannan tasha tawa ta Zee Baffa TV a koda yaushe.